So barkanku da zuwa wannan part 3 na wannan course a inda nake koya muku copy and paste trading. So a wannan bidiyo namu za mu yi bayani game da what kill beginners in trading da kuma how to be a winner in trading. Abubuwa guda biyun nan za mu yi bayanin su within 10 minutes mun gama insha Allah. So what kill beginners in trading? Menene yake kashe beginners waɗanda suka fara harkar copy and paste trading? Menene yake musu illa a harkar trading? Muna fahimta ko? Menene yake musu illa a harkar trading? Me da me waɗansu abubuwa ne suke ba su matsala a harkar trading? So sai ku tsaya da kyau, ku natsu, ku saurari bayanin nan dalla dalla. Saboda wannan course da nake na copy and paste trading ba kowa ne zai koya maka shi ba, ba kowa ne zai baka wannan course ɗin ba. Sannan yawancin mutane ba sa ba da wannan abun saboda me? Sai dai su ce maka ana samun kuɗi, ana samu, ba za su koya muku wannan strategy ɗin ba, sai dai a baku mai wahala. Waɗanda kafin nan ka iya ma za ka je ka gaji, za ka yi watsi da shi. Amma at least a ce kana yin wani, kana samun kuɗi a cikin wani harkar. So koyon wani wanda baka samun kuɗi ba zai baka matsala ba saboda me? Kana samun kuɗi a wani na daban. So za ka mai da hankali ka koyi wannan saboda me? Akwai abin da ke shigo maka. Amma ba abin da ke shigo maka, kana nan kana ta kashe kuɗinka. So za ka je, "Kai, let me give up, bari kawai in bar wannan in kama wani harka." So the only thing that kills beginners in trading is overtrading and high demand profits. Abin da yake kashe beginner a harkar copy and paste trading shine trading da yawa. Na yi muku bayanin shi a bidiyo da ya gabata. Yawan yin trading. Yawan yin trading shi yake kashe beginners. Yayi misali, yayi ya samu $0.99, sai ce, "Kai, bari in ƙara in gani," sai sake ƙara, sai samu $0.3, "Kai, bari in ƙara," sai sake sai ƙara, sai samu, bari mu share wannan ko? Bari mu share wannan. Oh, bari mu sa ya samu $3.00. So idan kai wasa ka shiga market na wani lokaci, in ka haɗa wannan gabaki ɗaya su baka 4 point so so dollar. So in ka tashi na rasa, sai ka rasa minus $5.00. To ina tafiyan ka tafi? Hmm? Ina ka je? Ka ga abun da ka yi nan? Misalin mutum ne ya hau bishiya, yana hawa, yana hawa, yana hawa, sai da ya zo nan sai ya faɗo ƙasa. Ka ga me yayi? Saurin shi na banza. Da ya zo nan sai ya zauna abin shi, yayi abin da yake so a wurin. Amma ce ina shi sai ya tafi inda 'ya'yan itace suke da yawa, kuma wannan reshe ɗin reshe ne wanda lange-lange yana zuwa sai ya faɗo. Ka ga me yayi? Ya aikin banza. So abin da zai faru da kai kenan harkar copy and paste trading idan kana yawan yin trading. Sannan kuma and high demand profit da kuma neman buri, neman buri over. Kamar yadda na gaya muku, in ka samu $3 a rana ka haƙura fa sai gobe, gobe ka ƙara $3, jibi ka ƙara $3. In ka samu, abu lissafin da za ka yi shine in ka samu wata ɗaya, in ka haɗa dolar nawa, nawa kaga ka samu. Ba wai yau yau ne kake so ka kamo wanda ya shekara 3 yana yin trading ba. Muna fahimta ko? So waɗannan abubuwan da dole dole sai kun kiyaye su daki daki kafin nan mu zo mu fara practical. Dole ka san wa'annan. In aka fara trading, duk wanda zai koya maka trading bai koya maka waɗannan abubuwan ba, gaskiya ya cuce ka. Domin za ka yi ka zo kana ganin laifin shi ka ce kaza da kaza, no. Amma kai maka bayanin komai za ka kiyaye. In baka kiyaye ba ma, ka ko ka faɗi, ka come across irin wannan abun, ka zo ka faɗi, za ka ce, "Oh, sai da fa wane ya faɗa mana nan." So zai iya zama darasi a kanka, okay, to tun da dai haka ne bari ni ma haƙura in bar shi kawai. So high demand profit, in ka samu $15 a rana haƙura sai gobe. In ka samu 13 ka haƙura sai gobe. In ka samu 2 haƙura sai gobe. Kar ka ce sai ka ci 20, kar ka ce sai ka ci 30, kar ka ce sai ka ci 40. Za ka yi ma kanka jafa'i sosai sosai. So Most beginners, they want to make money faster. Yawancin beginner in su shigo trading suna so yau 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 su yi kuɗi. Gobe cikin sati ɗaya suke so. Tunda ya ce akwai wanda yake trading guda ɗaya, wallahi akwai wanda yake trading guda ɗaya yana iya samun miliyon 1 dala, ba wai naira ba, yana iya samun dala miliyon 1. Akwai wanda mai samun 500, akwai mai samun 600, akwai mai samun 100, akwai mai samun 200, akwai mai samun 50, akwai mai samun 70, akwai mai samun dala, akwai mai samun biliyon. Specialist a forex trading, ina tabbatar muku da cewa ana samun kuɗi a harkar trading ta yadda ma baka kai in ka samu wani kuɗin a harkar trading aka ce ko ƙarya ne, sai ka je ka buga ta tukunna ka ga yadda tabbas da gaske ne. Lokacin da na fara trading, a cikin sati ɗaya ina ga sai da na samu $84.47, $84.47. So bari mu ji AI, mu tambayi AI mu ji 40 80 80 $84.47 nawa ne? Bari mu gani. 84, ka duba kuɗin, duba nan inda na rawul ɗin shi nan, nawa ka gani? Na rufe wani ko? Daidai wannan wajen kaga 114,180, 80 ne ko 90 a cikin a one week, one week, one week, one week. Me na rasa a one week? Wani aikin gwamnati da za ka je ka yi a cikin sati ɗaya ne a baka 114,000? It's too hardly, yana da wahala. So wannan shine kawai ana samun kuɗi, kawai ka tsaya ka koya ne, ka bi abin da nake so in koya maka nan daki daki. Immediately ka riga da ka gama koya, immediately ka koyi wannan course, to ka yi ƙoƙarin neman capital ɗinka, abin da za ka fara trading da shi. Abin da za ka fara trading da shi at least zai kai irin 68,890 naira zai iya kaiwa, depending yanda dala ta tashi. So kamar ni lokacin da na fara trading, na fara trading ne da 69,000 kusan 800 and kamar 90 something haka dala, bai kai dai 70 daidai ba, amma at once kawai 70,000 na saka kai tsaye lokaci ɗaya. So kar ka yi ganin wannan kuɗi da aka saka hasara za ka yi. No, kwana biyu, uku, huɗu, biyar, sati ɗaya ka cire kuɗinka ka samu riba, kuma wannan kuɗin za ka ci gaba da trading har ila masha Allahu, ba za ka sake sa wani kuɗi a ciki ba. Ka ringa samun profit kenan. In ka yi losing, bai wuce ka losing 5,000 a rana ba ko 10 ko 15,000. Nawa ne 15,000 a cikin trading ɗinka a sati? Ka ci dala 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 uku uku uku, ka ci biyar biyar biyar, in ka haɗa ka samu $30. Don ka yi losing 15,000, nawa ka rasa? Nawa ka san? Kuma immediately, misali zan baku yanzu, immediately dalan ka ya kai 100, to lot size ɗinka yana iya 0.02, zai tashi daga 0.01, lot size ɗinka zai koma 0.02. In lot size ɗinka ya koma 0.02, idan da kana shigan trading kana samun 0.99 a trading, to in lot size ɗinka ya dawo wannan, kana iya samun 10 to $15 a kowane trading. To in kana samun wannan kuma immediately dalan ka ya sake kai 300 ko kan lot size ɗinka yana ƙaruwa ya kai 0.03. Da fatan kuna fahimta. In ya kai 0.03, in ka shiga trading kana iya samun dala 40 a trading ɗaya. So ba maganan wani faɗuwa, ba wani hasara a trading. Kawai ka tsaya ka koya, ka nemi kuɗin da za ka fara trading da shi. Shine kawai maganan gaskiya. Ka nemi kuɗi da za ka fara trading. Na nuna muku dai yanzu a cikin da, bari nuna muku dashboard ɗina. Wannan demo account ne. Bari in je managing, bari Bari in shiga cikin real account ɗina ku gani. Yanzu kuɗin da yake da shi, duk da na yi withdrawing waɗansu kuɗi na yi amfani da shi, amma na dawo kuɗin da na riƙa trading da shi ne kawai. Yanzu ku kalla, ga dashboard ɗina a nan. Nawa dashboard ɗina? $69.47. Ka je ka buga a AI ɗinka, nawa zai baka? Balance ɗina kenan, gashi yanzu. Balance da nake amfani da shi nake trading da shi. Yau Lahadi, gobe zan ci gaba trading, kuma ina da yaƙini insha Allahu kafin nan wannan week ɗin ya ƙare sai na cimma $100 da wani abu. Na tashi cire, sai cire 10, sai cire $5, in cire $3 ina son yi wani amfani da shi. Amma as a beginner ku bana ba ku shawarin in kun samu profit ku riga cirewa, ku bari profit ɗinku ya haura sosai tukuna. Kun gane ko? Ina da account ire-iren waɗannan account sun kai uku ko huɗu wataƙila account nawa. So ina trading sosai, kuma ina ba ma yi trading nake ba, na ga dama yanzu ba zan yi trading ba kuma zan riƙa samun kuɗi. Kawai ku tsaya ku kalla wannan bidiyon da kyau da kyau, za ku riƙa samun kuɗi da wannan waya taku ta hannu. Ku daina wani ɓata lokacin ku a zuwa Instagram, WhatsApp, kuna wani chatting da bai da amfani. Ku tsaya ku koyi skill kawai shine. So bari mu koma wurin training namu. Then kar ku yi burin samun kuɗi yanzu yanzu, so za ku iya samun matsala. Ka tsaya kuka koya hankali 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 ake growing. Don ka samu one year, a ce ka samu one year kana ko da dala ɗaya ne, haba malam, ba wannan magana ake ba. So this will lead them to waste their money. To wannan shi ke kai su su rasa kuɗin su. Burin nan da nan ina son yin kuɗi a trading, to shi zai sa ka iya rasa kuɗinka. So saboda haka ku kiyaye da wannan. So how to be a winner in trading? Yaya ne za ka yi ci riba trading? Yaya za ka zama a me Hausawa suke cewa, kalmar ya kwanta mun. Yaya ne za ka ci riba? Yaya ne za ka yi nasara a harkar trading? Number one, patient. Number one, patient. Patient nan shine haƙuri. Dole, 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 dole sai ka yi haƙuri ka koya. Shine abu na farko da za ka yi da zai baka nasara a trading. Haƙuri ka koya, haƙuri in ka faɗi, sannan ka yi murna in ka ci, shi kenan. Idan ka faɗi sau ɗaya ba yana nufin cewa za ka faɗi gaba ɗaya a rayuwanka ba ne, no. In ka faɗi ɗaya za ka iya cin biyar ko uku, huɗu. In ka faɗi biyu za ka iya cin 10. So faɗuwa kar ta zama abin da zai riƙa tayar maka da hankali. Waɗanda suke jin tsoro in sun faɗi su ne ba sa yin nasara a harkar trading. Ina tabbatar muku da cewa kawai idan ka ci ka yi murna, in ka faɗi ka yi haƙuri, ka sa ranka ai gobe in na shiga trading zan samu, sai ka samu natsuwa. Kuma wani tactics guda ɗaya nan maku, in ka faɗi ka je ka samu karatu, ka je ka samu Ƙur'ani ka riƙa karantawa ko ka saurari wa'azi, ka dai wani abun da zai kwantar maka da hankali har ya kore maka wannan rashin da ka yi. Domin mun riga da mun sani a ɗabi'a ta ɗan adam in ya rasa yana jin ba daɗi. In ka rasa $15 fa, ka rasa kuɗi mai yawa. Ana magana wurin 30,000 ne, ashirin da wani abu ka rasa. Za ka ji ba daɗi, wannan tabbas haka yake. So amma me, in ka ji ba daɗin me ake so? Ka yi haƙuri, ka ɗauki ƙaddara. Gobe kana iya samun $40. Wallahi ina tabbatar matuƙar kana da capital mai yawa, matuƙar capital ɗinka ya kai 100 ya yi sama, to ina tabbatar maka da cewa za ka samu kuɗi sosai a trading. Faɗuwa kar ta ɗaga maka hankali. Riba shine abun da za ka riƙa kallo. Idan ka faɗi ka yi duba menene ya sa na faɗi, gobe za ka kiyaye. Haka ake a trading. In ka faɗi ka duba menene haka ya sa na shiga ba kan lokaci ba, ko na shiga bayan lokaci, ko kuma dai wani abu na daban. Ko na yi mistake ko na yi, ka duba dai kuskuren da yayi. In ka yi komai daidai ka ga ka faɗi, to dama ƙaddara ce, dole sai ka faɗi. Ko ba ka faɗi a trading ba, a wannan trading da kake a harkanka na rayuwanka da zahiri, za ka iya samun wani abun da zai kawo maka cikas na wannan kuɗin. Muna fahimta. Patient makami ne mai kyau a trading. Amma ko wane irin abu, karatu ne, menene, wa'azi ne, shugabanci, dole da haƙuri yana da matuƙar muhimmanci. Sannan dedication, ka sadaukar cewa zan tsaya zan koyi wannan trading daga farko har ƙarshe. Ka sadaukar da lokacinka ka koya. Sati ɗaya yau ka iya trading. Copy and paste trading. Wannan copy and paste trading nan ba shi da wahala. Za ku zo za ku gani. Sati ɗaya ya yawa. Abun da ma ya fi wahala a trading shine ka buɗe account.
Buɗe account shine fi wahala. To dedication, ka sadaukar da lokacinka da kyau da kyau. Ka tsaya ka koya daki daki, kar ka ji ka gaji. Ko da bidiyon nan sun kai guda 50, ka koye su. At least ka ɗauki one month kana koya. The next one za ka fara trading ne. So sannan abu na uku shine free panic and hope mind. A trading mutane da dama suna jin tsoro. An ce ana rashi a trading. In ka tashi rashi za ka rasa kuɗi, in ka tashi samu za ka samu kuɗi da yawa. Amma kar ka riƙa kallon rashin, ka kalla mai nasara. Saboda to waɗanda suke na har yanzu ba su bari ba, mutum ya fi shekara 50, 30, 40, 10 yana trading. Kana nufin cewa baya faɗuwa ne? To me yasa bai bari ba? Ai yana samu. Samun ya fi faɗuwan shi yasa. So kar ka ji tsoro in ka faɗi ka firgita ka ga ai menene ka misali a ka zo ka yi market kana ganin kawai kana losing, kana losing, ka ji gaba ɗaya hankalin. A'a, ka natsu, kai cool mind, ka natsu da kyau. Zan zo zan nuna muku a nan gaba in sha Allahu. Sannan always be calm and cool and no overheating while the market is going against the profit. A lokacin da ka shiga market ka gani kana samun minus point five, 45, 39, duk market volatility na gaya muku, market yana wasa, ya je sama ya dawo, ya je sama ya dawo, ya je sama ya dawo. Volatility, misali volatility na market yana nan kamar haka. Misali market yana tafiya haka, haka, haka. Idan market yana tafiya haka, muna fahimta ko? Ya dawo yana haka. Misali, ya sake kuma dawowa yana haka. Ya sake yana yin haka. To abin da nake so ku gane a nan, kun ga wannan shine kana faɗuwa, wannan kana ci, kana faɗuwa, kana ci. Market na sauka, wannan kuma market na hawa. Market na sauka, wannan market na hawa. Dole ka ga kana nan sai ka ga kana minus 0.99, sai ka ga ka dawo 1 point. Wannan yana nuna maka cewa profit naka kenan, wannan losing, wannan profit, wannan losing. Da fatan muna fahimta. That is what is happening. So idan market yana tafiya against the profit, idan market yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya sama, amma me red yake nuna, yana nuna me? Yana nuna red. Bi ma'ana me? Kana losing kenan. To kar ka damu. Za ka zo za ka yi gaining. Wannan losing ɗin zai dawo ƙasa, market kuma zai riƙa haurawa. In yana haurawa wannan me kenan? Me wannan sign shine market na tafiya sama. Za ka zo za ka yi riba, za ka samu in sha Allahu. To abin da kawai ake so shine dedication, ka sauƙar da lokacin ka, sadaukar da lokaci ka za ka koya. Sannan kuma kar ka riƙa jin tsoro, kana firgita, kana abun da zai iya baka matsala a trading. Ka tsaya kawai ka natsu, ka mai da hankalinka kawai. Kawai ka sama market ido. Tun da aka baka signal, to an tabbatar da cewa market signal ɗin nan ba zai yi failing mutane ba. Ko da ya failing naka, bai wuce kai failing da kuɗi ɗan kaɗan ba. Sannan kuma in kai failing, za a turo da wani signal, za ka recovering kuɗinka ma har ka sake samun wani profit a saman wannan ɗin. Muna fahimta ko? So ina ganin nan shine ƙarshen wannan bidiyo in sha Allah. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ku bi abun daki daki kuma kar ku tsallake kowane bidiyo. Kowane bidiyo yana da nashi important. Akwai maganganu a ciki masu muhimmanci da ya kamata ace kun sani. So ku tsaya ku kalla da kyau da kyau. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo namu, sai mun haɗu a part 4 na wannan course. Allah taimake mu, Allah ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.